Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. To, labari namu na Niger, labari kuma masha Allah, labari masu daɗi kam na Conseil des Ministres, zama na ministori wanda aka yi shi jiya jiyan nan. Kun san da cewa kowane wata ana yin zama na ministori cikin shugabannin takan shi kan shi shugaban ƙasa General Tchiani. Wannan zaman na wannan watan gaskiya ya zo da abubuwa masu mahimmanci, musamman ma cikin yanayi wannan da ƙasarmu take ciki na ambaliyar ruwa da ya zo ya ci ƙauyuka da garuruwa da hanniya mai da kanta ya ɓata wurare sosai da manyan hanyoyi. To, sai mu fara sannan da abun da ya yi daɗi ya yi kuma kowane mahimmanci bisa harkar lahiya. Ƙasa dai kam mutuncinta mutunta ɗan ƙasanta. General Tchiani da hukumar CNSP sun hido da bayani na cewa don cewa ganin tsananin tsadan kayayyakin magani da magunguna da biyan gado na likita idan an riƙe mutum a asibiti da kuma sauran wasu analysis da examen da ake yi a laboratoire, tsadan abubuwan nan yana cikin abin da gaskiya yake kumtata ma rayuwar ɗan Nijar. Suka ce shikenan, yanzu sun kawo sauƙi. Wannan sauƙin da suka kawo ma dukkan ɗan Nijar a dukkan faɗin ƙasa kuma na harkan kula da lahiyar mutum shine na cewa daga September na wannan watan kenan, bayan nan da kwana 8, zai zamanto magunguna da kuɗin gado idan an riƙe mutum da wasu kuɗaɗe na ganin dokta da wanda za a zo a yi pansement da sauransu da wasu analysis wanda za a kai na laboratoire, kuɗaɗen nan za su zamanto rabi. Kenan yau idan ka zo an maka ordonnance, idan an riƙe wani ɗan uwanka da bashi da lafiya, ƙarshe aka zo aka ce ana buƙatan shi ya bawo jika 200, zai zamanto jika 100 ne kawai zai biya. Abun kuma da ya hima muhimmanci musamman ma za ku ji abun da ake kira dialysis. Dialysis shine mutane wanda suke da cutan koda, kuma Allah kiyaye mu da duka cutattu da mu da yan uwanku. Duka cutan koda mutum ne zai zamanto ana yi mashi wankin kodan shi kusan duk wani sati, a sa cikin mashin ana ɗauraye mashi jinin shi da sauransu. To, wannan dialysis da za a riƙa yi ma mutane a dukkan faɗin Niger zai zamanto mutum kawai zai je ya yi wata takarda ce ta jika 150. In kai wannan takardar ta jika 150, za a zo a yi ta maka magani kowane lokaci. In ka koma likitan nan, kyauta za a yi maka dialysis, kyauta za a yi maka wannan wankin da ake yi ma ƙoda. Wannan abu ne wanda ya shahi duka duka likitoci na public, likitoci na hukuma kenan, da farmasi na hukuma wanda suke cikin dukkan faɗin Niger, cikin garuruwa manya na cikin Niger da region da su region da ƙauyuka, duka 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 faɗin Niger an sauƙaƙa wannan abun na harkar likita. Alhamdulillah, wannan cikin gyara kenan namu na cikin CNSP da ƙoƙari da suke. Mun gani kuma idan mun dawo bisa harkan ruwan ambaliya nan da ya faru a Niger, ƙoƙari da hukuma ta tashi cikin gaugawa na cewa hanyoyin nan da suka kakkarya na bisa ambaliyan ruwa a gyara su. Har mun gani har an gama cikin kwana 2 nan gyaran hanya wanda take hada Niamey da Dosso, kuma ita ce hanyoyi wanda dai ake shiga da hita. An gyara ta wanda za ta kawo halli ga wannan tsanani da aka samu. Amma cikin Niamey da har sauran lokacin da ake cewa man fetur ya ƙare kuma mutane sun rasa shi. Kuma CNSP ta hidda kuɗaɗe na ƙasa daga cikin aljihun hukuma fiye da miliyar 10 wanda za a kula a yi aiki da su don gyaran wa'annan abubuwan da suka ɓace, gidaje da suka zube, hanyoyi da suka ɓace da sauran gonaki ma dai da ruwa ya zo ya ci su a wajen su. Sannan kuma da kuɗin nan za a yi gyara na gaba idan kan wannan abun ya zo ya sake faruwa. Muna roƙon dan Allah da Annabi CNSP, hukumar mu, su diba riƙa gina hanyar nan, mu ɗauka daga ƙasashenmu makwabtanmu da ƙasashe wanda suka ci gaba, wanda duka hanya inda akwai ruwa akwai yanayi daban da ake yin pont da ake yin gini mai kyau, wanda zai sa in dai ruwa ya zo, tunda ruwa ba ya canza hanyar gudun shi, duka damuna, duk tsananinta, duk yawan ruwa, in dai ya zo zai huce ta bisa hanya ba tare da hanyar shi tarihi ya shiga cikin gari ko kuma ya karya wasu hanyoyi kamar wanda ya faru a cikin wannan satin. Sannan kuma mun gani a harkan karatu an hidda kuɗaɗe wanda tun yanzu za a fara saye-sayen kayan shirye-shirye na lakwal namu na Niger. An fidda kusan miliyar 3.5 wanda su ne za a sa a yi wannan saye-sayen kayan aikin na lakwal. Kuma har ma an sa sharaɗi da cewa duka wanda za a bashi babban kwantara Na wannan harkokin dole sai an bincike shi, sai an kawo maganan shi har Conseil des ministres. 'Yan uwa, wannan alhamdulillahi ƙoƙari ne na CNSP da suke yi, muna jinjina musu. Labarurukan nan duka da kuka gani suna faruwa ba abu ɗaya ba sai nuna da cewa gaskiya dai kam General Tchiani da wannan hukuma ta Lamine Zeine da su CNSP suna matuƙar bakin ƙoƙarinsu don su hidda Niger daga cikin tsananin da muke, don su sa gyara ya zo a cikin Niger. Muna yi musu fatan alheri kullum. Ya kamata mu kama musu, mu jinjina musu don tahiyar nan tamu ta yi kyau, mu ƙara haɗa kanmu kuma mu daga wajen mu mutanen ƙasa mu kama ma juna. Duk wanda yake kujera yana wani aiki, dan Allah da Annabi ya yi shi dan Allah, ya yi shi dan gyaran ƙasa. Tun da yau in baka yi shi dan Allah dan gyaran ƙasa ba, gobe idan sharaɗi ya zo ya hauka, kaka zo kana ma mutane kuka. Kenan Allah ya taimaka ma ƙasarmu, Allah ya taimaka ma ƙasashen makwabtanmu, alherin nan ya ƙara ci gaba, gyaran nan ya ƙara gyaruwa, don mu dukanmu ta zo ta yi mana daɗi a cikin ƙasarmu biiznillah. Wannan gaugawa shine 'yan labarukan kenan, sai mu haɗu da ku a wasu bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.